Kan tafiya wakilan wa wai tafiya 40 ko? To akwai wani ma wanda suka yi shi na masu tablik ko? Kun san masu tablik din? Kun gansu ko? Kun gansu a hotuna? Akwai alama shi Sheikh Zakzaki ana zuwa ne kawai a kawo mashi jama'a a ce musu waɗannan su ne su wane, shi kuma bai da hanyar tantancewa, sai ya yarda cewa su ne su wane din. Saboda haka sai ya dinga magana, kila a zukatansu suna yi mashi dariya. Saboda an ce musu, an ce mashi waɗannan mutanen sun je sun yi karatu ne, wasu daga cikinsu sun dawo gaba ɗaya, wasu sun zo hutu ne za su koma. Ba haka ba ne? Da ya zo ma abin da ya fara tambayin su kenan cewa akwai bambanci a wasu tsakanin ka zo da ka dawo. Kun gane abin da nake nufi yayi? To in ka dawo ne ba za ka koma ba, in ka zo ne to hutu kenan, ka zo za ka zo ka koma. Su wane ne a cikin ku suka zo, su a cikin ku suka dawo? Kowa ya shiru saboda sun san ƙarya suke yi. Ni na gane mutum uku fa, banda Sanusi Abdulkadir, har da shi huɗu kenan. Na gane wani ɗan uwa da ɗan ɗan uwa ɗan Yola. In ka gan shi ma ka san dattijo ne da gemun shi. Shi da yakan taso daga Yola ya zo Zaria akan keke. Kuma yana zuwa garuruwa da yawa akan keke. Ban san yanzu ko zai iya ba. Yanzu zai yiwu a ce Sheikh Zakzaki bai gane wannan ba? Ina tambayan ku ne, zai yiwu? Wato tuntuna dama shi bai san shi ba? Ya za a yi Sheikh Zakzaki ya san Abdurrahman Yola amma bai gane wannan dan uwan ba, kuma bai gane cewa bai je wata Iraki ko wata Iran ba? Ban san kiran sunan shi ne kawai, kuma zan iya faɗin abubuwa da yawa dangane da shi. Yanzu ban san ra'ayin shi a kaina ba, saboda tunda na gan shi a wannan wurin, a wannan tawagar, ko da yake zai iya zama ya je wannan tawagar, amma duk da haka yana da lokacin ƙarshe da muka haɗu da shi mun yi mu'amala mai kyau, shekaru shekaru fa. Ranar ƙarshe da jiki da jiki, gaba da gaba muka haɗu da shi, mun yi mu'amaloli masu kyau, muka zauna a kan benci, ko ana mana gyaran mota ne, muka yi labarai masu yawa. To wannan ne karo na ƙarshe da muka zauna gaba da gaba muka daga wancan lokacin zuwa yanzu ban san ra'ayoyin shi ba, amma 'yan Yola za su sani. Ban so in tambayi 'yan Yolan ba kafin in yi wannan zaman, na so sai na yi zaman tukuna sannan. Kun gane abin da nake nufi? Kun ga ɗaya? Na gane wannan sosai ganewa. Amma ba shi ne ma ya zo na a gaba ba, shi a ƙarshe can za ka gan shi daga in kana kallon hoton yana kallon ka haka, to a hagunka daga ƙarshe da gemu, in ka wannan ɗin shi nake nufi. A can ƙarshe ya zauna. Sheik ya san shi, bai san shi ba, ban sani ba, amma ni farin sani na san shi sosai, kuma shi ma ya sani. Kun ga ɗaya? To akwai wani kuma wanda yake algafata malam, ka san shi, gane ya je ya karatu, ya dan Funtuwa ne. Astag yana son ya mishi sunan shi. Duk wannan siffofin da na baka. Ka gane? Shi ma ya je da wannan unwa ne, ya aka yi ma shek, ko da yake shi sai yi da gaske shek bai san shi ba. Ya je gane ya dawo. Shi amma na san shi ya juya shi yana maganganu a kanmu. Ok, yanzu ka gano shi? Shi ya sa bakaken kaya. Za ku gan shi da bakaken kaya ya zauna.
To kun ga biyu, na gane shi sosai, na gane wannan sosai. To sannan shi wannan zan faɗi sunan shi, na gane Shehu Jafari. Wace hausa ya je? Ba nansa a kai nake ba wani za ka kalla ba kai nake. Wato shi Sheikh Zakzaki bai san mutane ba, bai san yan IMN ba. Sannan na gane Sanusi Abdulkadir ko ban gane ba? To yanzu da Allah daga cikin mutanen da suka je din saura nawa suka rage kenan? Ga huɗu, saura nawa? Wanda suke zaune a wurin da in ka cire huɗu saura nawa? Su nawa ne duka duka? To wai su ne suka tafi a lajina wadda take ta masu tabligh. To kaga tawagogi nawa aka kai mashi da irin wannan bayanin kenan? Ya ta magana suna mashi dariya. Shi sa in yi musu tambaya sai su kasa bashi ansa. Ko waɗancan wanda suka tafi na 40 ɗin, akwai simple tambayoyi da yake masu akan yaƙin Iraq, Bush babba da Bush ƙarami, wane ne kaza waye kaza, ba sa iya bashi ansa. A cikinsu kuma akwai professor. Kun gane ne? Amma tambayoyin yau da kullum shi kanshi yana tambayan ya manta ko bai sani ba. Sannan kuma su ɗin kamar irin wayannan hotunan ya kamata ya zama suna jin kunyar nuna su, amma dai suna nuna. To a wannan wurin da yake musu wannan bayanin sun je za su sun je su ne masu tablik ɗin, ya faɗi abubuwa masu tashin hankali masu yawa. Amma su waɗanda suka dinga bani labarin abin da ya faru din, minti 1.5 ne suka dinga bani labari. Kun ga misali, Sheikh Zakzaki ya ce shi mai ilimi idan ya je ana faɗin wani abu sabo yakan tsaya ne ya saurara sosai, in yana da amfani sai ya karɓe shi, kamar haka ya faɗi. To a wurin sai ya kawo misali, sai ya ce an ba shi labari. Ku saurari na sosai ba, wani ya gaya mashi. Kaga labari ne fa, riwaya ce fa wadda ba ta da asali, ba ta da isnadi, bai faɗi wane ne ya gaya mai ba, karantawa ya ba a littafi. Ya ce an ba shi labari al'alama Tabataba'i ma'abocin tafsirin Almizan ya ce Alƙur'ani masumi ne daga kuskure, saboda shi an ɗora shi ne akan ƙa'idojin mantiq. Bai face ga shafin ba fa, bai ce ga mujalladi ba, bai ce ga waye gaya mashi ba. Ka zauna wurin masu tabligh ka faɗi irin wannan magana haka, ba ta da tushe kwata-kwata, ba ta da asali. To wai sai wani almajirin alamar Tabatabai ɗin sai ya ce mashi, kaga ko mantiq ana yin kuskure, kaga kaman ka ban tatsuniya. Sai shiru. Kaga misali, kaga tadbiqin wancan da'awar da yake nan cewa shi malami kullum yana so ya ji abu, bai raina abu. To sai shiru alamar Tabatabai ɗin sai ce to a bugu na gaba za mu canza, za a canza. In ka ga bugu na gaba to za ka ga wannan abin da ka faɗi yanzu an canza shi. Ba mu san bugun daɗin ba, ba mu san bugun yau ɗin ba. Kun gane wanda nake nufi? Yanzu duk wanda yake ba labari ba ɗaya da ya bani wannan labarin. Ni na ji da kaina, ni na gani da kaina, saboda bai da muhimmanci a wurin masu ba da labari din. Sai ya ce haka ma a Sayyid al-Imam Khomeini, wata rana wani yaro ya rubuta mashi wasiƙa yana mashi nasiha. Sai ya ce eh mana, dama ni ai mai son nasiha ne, a kawo wasiƙar. Firar.
Shagon shayi. Kun gane abin da nake nufi? Haka ya dinga ba su labarai. Yana zagin yan izala ne a wurin. Kun san dama abin nan wannan shine kawai kullum menene izala, zagin izala. To a cikin zagin izalan ne sai ya kawo cewa su ko malamai ga yanda suke na hakika. To shine sai kawo yanda misalan na Allama Tabatabai da Sayyid Imam. Allama Tabatabai ya ce Alqur'ani ya ɗoro akan mantiq. Ya ce Alqur'ani ma'sumi ne saboda ya ɗoru. Kaga abin da ke haifar da isma, wato al'alama Tabatabai bai gane wannan ba, cewa abin da yake haifar da isma shine dacewa da mantiq. Idan wani abu ma'sum ne, Alkur'ani matsalan yanzu a cikin wannan misalin yana da wani relevance mai mantik ya ce ko mai mantik bai ce ba? Kun gane abin da nake nufi? Ba ku gane na ba ko? Shi isma ce ya kamata ta bi mantik ko mantik ya kamata ta bi isma? To shi almajirin sai ya ce mashi, amma kaga mantik ko yana yin kuskure, mantik ne yake yin kuskure ko ɗabbaka mantik ne yake yin kuskure? Da almajirin allama din da allaman duk ba su gane wannan ba. Me yake yin kuskure? Su ka'idojin mantik ne suke yin kuskure ko ɗabbaka ka'idojin mantik ne ke yin kuskure? Ba za ku bani ansa ba? Wane ne yake yin kuskure cikin guda biyun? A ina ne ya rubuta? Bai faɗi, bai nuna ba. Kuna bi na? Haka yi ma alamar tabai ta ƙawuli. Ni ban san ko Sheikh Zakzaky a karanta Almizan ba. Wannan ibarar da muka zan karanta muku yanzu nan ba yau ne farkon karanta muku ita ba. Kuma a muqaddima, kana buɗe Almizan a cikin almuqaddima din, kana buɗe Almizan shafi na 6, fa farkon sau nawa muka karanta wannan? Abin da yasa ba zan faru daga farko ma shine saboda rashin lokaci. Fa farkon bayna an yaqula al-bahithu an ma'na ayatin min al-ayat madha yaqulu al-Qur'an wa yaqula madha yajibu an nahmila alayhi al-aya. Lokacin da yake dagewa akan tafsirin Alkur'ani daga Alkur'ani ne ba daga wajen shi ba, ya ce akwai bambanci tsakanin wani mai yin bincike a wata aya daga cikin ayoyi ya yi tambaya ya ce me Alkur'ani yake cewa a ɗaya ɓangare, da kuma shi mai bahasin mai binciken ya ce me ya wajaba a kanmu mu ɗora wannan ayar a kai. Akwai bambanci ko babu? Daga tambayi me Alkur'ani yake nufi in bi, da kuma me ya wajaba, wace ka'ida ya wajaba in ɗora wannan aya a kai. Fa innal qawlal awwala, domin hakika magana ta farko wace me Alkur'ani ya ce? Kun gane wanda nake nufi? Me Alkur'ani ya ce? Yujibu an yansa kulla amrin nazariyin, yana wajauta mu mai bincike ya manta kowane al'amari na nazari, ya zama gabaki ɗayan shi a ina ya tsaya? A cikin Alkur'ani. Me ko me nazari ya baɗi.
Mantiq ko ba mantiq ba? Inda al-bahth, a lokacin da yake yin bincike, sai ya ajiye komi, ya zama abin da ya dami wanda yake fuskanta ko shine mai Alkur'ani. Wa an yaktafiya, cewa ya wadatu kawai, ra'ayin magana ta farko. Wa an yaktafiya ala ma laysa bi nazari, ya wadatu, ya takaitu da abin da yake shi ba nazari ba ne, ya tsaya akan Alkur'anin kawai. Wasani, amma ra'ayi na biyu, me ya waje, wace ka'ida ya waje ban dora akan wannan ayar? Yujibu wad'an nazariyati fil mas'alati. Amma ra'ayi na biyu shi yana wajabta ka ɗauko irin nazariyoyin ka sanya su a cikin mas'ala din, ka yi tawassuti da nazariyoyin a wurin fahimta aya. Wa taslimiha, da kuma sallama ma nazariyoyin. Da farko ka kawo nazari, taslim anan da ma'ana me? Ka maida su musallama, kaman ka'idojin mantiq. Ka kaddara, ka kawo ka'idojin mantiq din, sannan ka kaddara cewa musallama ne, haka suke, ba ni kashi a kansu. Ka zo da su, ka ɗauko su, ka zo da su musallamai. Saboda haka wa zai girgiza kenan? Aya za ta girgiza ko ka'idojin? Sai dai aya ta girgiza. Ita aya ce za ta yi ƙoƙarin sai, tunda wa'annan musallamai ne, su ko wa'annan ayan da kake so ka bincika akai zanniya ne, nazariyoyin ka din. Wa bina'il bahthi alaiha, sai ka gina binciken da kuma gina binciken ayan a kansu. Ka zo da nazariyoyin, ka maida su musallama, sannan ka gina bahasinka akan ayoyin, akan ka'idojin. Wa min al-ma'lum, to wani abu ne sananne, anna hadha an-nahwa min al-bahthi, cewa irin wannan kalan da yaren yau, cewa wannan kalan bahasin, wani kalan bahasi? Ka zo da nazariya, ka sallama ta, ka ɗabbaka ta akan aya. Fil kalam laysa bahthan an ma'nahu fi nafsihi, ba bahasi bane akan ma'anar ita aya akan kanta. A'a, wani abu da kake yi. Kaga ya gama da wannan ko? Sai ya zo ya ce wa ammal falasifa, to su ko malaman falsafa, faqad arada lahum ma arada lil mutakallimin. To su ma abinda malaman kalam ya same su, shi ya same su. Saboda ya taho na tsallako abubuwa da yawa ne. Abin da ya bijiro malaman kalam, shi ma shi ya bijiro musu. Na me? Min alwuqu'i fi waratati at-tatbiq wa ta'wil wa ta'wil al-ayat. Shine cewa sun afka su ma a cikin ina, a wurin matsalar tatbiq. Wato suna ɗauko su ma kamar yadda yan kalam suka yi, su ma haka suke ɗauko ƙa'idoji daga falsafa su ɗabbaƙa su a wurin fahimtar tafsirin ayoyi, banonin ayoyi. Ya ce a'ani ar-riyadiyat wa tabi'iyat wal ilahiyat wal hikma al muta'aliya wa hakaza hakaza lu majarra. Ba shine bahasi na ba yanzu. Kun ga a mukaddima a ranar giri na nan zane. To sannan zo inda muka yi ta gaya maka kullum, ayoyin muhkama da ayoyin mutashabiha, wanda a wannan ayan ne al'alamar Tabataba'i ya zo da tsintsan tsagwaran ra'ayin shi akan tafsirin Alkur'ani da Alkur'ani, wanda wannan ya sanya wasu daga cikin malaman Shi'a suka ce mashi dan sunna. Mun sha gaya muku wannan, saboda ya ce har hadisin sakalain bai sai ya kai da Alkur'ani ba. Me kake buƙata daga wurin Allah banda wannan? Hadisin sakalain ya kamata ya shiga cikin Alkur'ani ne, ba ya tsaya tare da Alkur'ani ba.
Wannan juzi'i na farko ko? To, gashi nan Ali Imran. Kun dai san aya Ali Imran ko? Aya ta 3 Ali Imran. Ali Imran aya ta 3. Wannan wanda da na samu in Allah ya yarda zan gani. Yawa na gani nan wurin. Shi ma ba bahalin bahasi na ba ne, balle ya zama na ɗauki dogon lokaci na magana kai. Yana cewa fa kaifa yutasawwaru, nan nake son nema, nan na tsallake abubuwa da yawa. Sai zo yana cewa fa kaifa yutasawwaru, yaya za a iya yi ma wani ya sawwala, ta ina ma zai yiwu an ya kuna kitabu, ya zama cewa shi wannan littafin allazi arrafahu Allah ta'ala, wannan littafin wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ta'arifin shi bi annahu hudan, da cewa shi ne shiriya, wa annahu nurun, kuma cewa shi ne haske, wa annahu tibyanun likulli shay'in, kuma cewa shi bayani ne ga dukkan komi. Ya za a yi a sawara an ya kuna muftakiran ila hadin ghairihi? Ya za a yi ya zama cewa a sawwala shi wannan littafin ya zama yanzu yana buƙatuwa ya zuwa ga wani mai shiryatarwa ba shi ba? Kuna ji na? Wa mustaniran, ya za a sawwala cewa ya haskaka, ya haskaka binurin ghairihi, da wani haske wanda yake ba shi ba. Wa mubayyanan, ba mubayyanan ba, ya za a sawwala shi ya zama abin bayyanawa wanda a yi za a yi bayanin shi ne bi amrin ghairihi, da wani al'amari ba shi ba. Muka ce a nan wurin ne ya ce fa in kulta, to in ka ce hadisu takarain fa qultu, sai in ce maka raji, ba zan shiga cikin wannan ba, shi maka shiga. Kuna ji na? Lokacin da alalama Tabatabai ya zo wurin la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun, wace aya ce, wace sura ce wannan? Anbiya. Cewa la yus'alu amma me yaf'al wa hum yus'alun. Al'alama Tabatabai, nuskha elektroniya, Anbiya. Gashi la yus'alu amma. Aha, to ku bari in rolling din shi kasa. Yayi bahasi wanda yake bayan da za a iya zama na isiya. Zan kawo muku wani abu ne wanda yake da dangantaka da shi kawai. Ba a tambayan shi Allah subhanahu wata'ala dangane da me abin da yake aikatawa, sai dai menene yake faruwa, me yake faruwa, sai dai su ake tambayan su. To yanzu yana so ne in tsallake abubuwa da yawa, na riga na kawo wurin. Electronic النسخة الإلكترونية لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. Ba a tambayan shi dangane da abin da yake aikatawa, amma su ana tambayar su. الضمير في لا يسأل له تعالى بلا إشكال. Damirin la yus'al, wato ba a tambayan shi, yana koma ya zuwa ga Allah subhanahu wataala ne ba ta da wani iskali ba. To Allah yake nufi, ba a tambayan shi, ba a tambayan wa Allah, haka yake so ce, ba a tambayan Allah dangane da abin da yake aikata. Wa dhamir wa hum yus'alun, shi kuma damir din wa hum yus'alun lil aliha, ko ya zama ga iyayen giji ne. In ka ɗauko siyakin ayoyin anbiya, wanda za mu ɗauko wasu daga cikin ayoyin anbiya daga a saman Allah ya da saman kafin wannan, wato kafin wannan ayar, kun lura, kafin wannan ayar akwai wasu, akwai aya wadda nike so mu magana a kanta a yau. Bal nakdhifu bil haqqi ala al batil fa yadmaghuhu fa idha huwa zahiq. A wace sura take wannan ayar? A anbiya. Kafin wannan ayar ko bayanta? Kafin wannan zamu zo mu magana akan dangantaka tsakanin alhaq da albatil. Kun tuna da abin inda yanda muka buɗe zaman ko? Walaw ittaba alhaqu ahwa'ahum la fasadati as-samawati wal ardu wa man fihinna bal atainahum bi dhikrihim fahum an dhikrihim mu'ridun. To nan wurin wannan ita walaw ittaba alhaqu a ina take? A anbiya? Ba anbiya ba. A ina take? A mu'minun. An lura? Wannan wahum yus'alun, ko kace lil aliha, iwayen giji su ake tambaya, ba Allah ta'ala ba. Alladhina yad'unahum, wanda suke kiransu, aw lil aliha wan nas, ko kuma da uwayen gijin da su mutane su ake tambaya jami'an, aw lin nasi faqat, ko kuma mutane kawai. Wa ahsanul wujuhi awwaluha, mafi kyawu daga cikin wannan fiskokin a wurin mai da zamir din yus'alun, hum yus'alun, shine na farko. Na farko shine aliha. To duk ba wannan ne ba, don wannan na kawo muku ne a matsayin mukaddima. Sai ce wasu'alu anil fi'li huwa qawluna li fa'ilihi. Abinda ake nufi da tambaya dangane da aiki, aka ce la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Abinda ake nufi da tambaya.